Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, ga cikakkun labaran duniyar. A cikin shirin namu na yau za ku ji cewa shugaba Bazoum ya gana da likitansa. Magoya bayan hamɓararren shugaban jamhuriyar Nijar Mohamed Bazoum sun ce likitan ya kai masa ziyara domin duba lafiyarsa. Kamfanin dillancin labaran Faransa ya kuma bayyana cewa likitan ya yi wa Mr. Bazoum da matarsa da ɗansa guzurin abincin gargajiya da shugaban ya fi so a inda suke a tsare. Baya ga abincin da suka ƙunshi ganyayyaki da likitan ya kai wa hamɓararren shugaban na Nijar, ya kuma kai masa magunguna. Likitan ya kuma nuna damuwa kan yanayin da wurin da ake tsare da Bazoum a wani ɗakin ƙarƙashin ƙasa da yake a fadar shugaban ƙasar a birnin Yamai, inda ko lantarki babu. Sojojin dai na tsare ne da Bazoum da iyalinsa da kuma ɗansa mai shekara 20, kuma tun bayan da suka ƙwaci mulki a hannunsa a ranar 26 ga watan Yuli suke tsare da shi. Ƙasashen duniya, ciki har da Amurka da Tarayyar Turai da Majalisar Ɗinkin Duniya, na ci gaba da nuna damuwa game da lafiyar zaɓaɓɓen shugaban da kuma lafiyar iyalinsa. Tuni dai hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce rahotanni da ake rawaitowa kan yanayin da ake tsare da Bazoum sun saɓawa dokokin na kare haƙƙin ɗan adam. Wasu rahotanni da BBC ta tabbatar ba sun ce sojojin da suka hamɓarar da Bazoum suna tilasta masa cin abincin busasshiyar shinkafa da taliya. Masharhanta dai na ganin matsin lamba ga sojojin na Nijar ya sa suka ba Bazoum damar ganawa da likitan nasa. To, a nan kuma za ku ji cewa a jiya ne malaman Najeriya suka tattauna da sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar. Malaman addinin Musulunci daga Najeriya sun samu damar tattaunawa da shugabannin sojin Nijar. Wani lamari na neman kaucewa zub da jini ya haɗa kan malaman Najeriya a lokuta da dama suke yi wa juna kallon hadarin kaji. Ƙarƙashin jagorancin Sheikh Abdullah Bala Lau, shugaban ƙungiyar Izala ta Najeriya. Malaman sun tattauna da sojojin juyin mulki na tsawon sa'o'i 3. Sheikh Bala Lau ya shaidawa BBC cewa tun da fari sai da sojojin suka fara neman afuwa game da rashin sauraron tawagar tsohon shugaban Najeriya Janar Abdulsalam Abubakar da Sarkin Musulmai da sauransu. Katse wutar lantarki da hana shiga da abinci Nijar ya janyo zanga-zanga, shi yasa ba su iya ba su damar tattaunawa da su ba. Amma sun ce mun bayar da haƙuri a madadinsu, kamar yadda Bala Lau ya shaidawa BBC. Ta ɓangaren abin da suka cimma, malaman ya ce an samu ƙofar tattaunawar diflomasiyya, domin kuwa sojojin sun ce yanzu a shirye suke da su tattauna da wakilan ECOWAS a kodayaushe. To, ƙarshen labaran namu kenan na BBC Hausa da muka karanto muku. Kada ku manta ku daure ku danna alamar like, sannan ku taɓa alamar subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa don sanar ku san bidiyon namu a kodayaushe da zarar mun ɗora. To, Ubangiji Allah ya kawo zaman lafiya a ƙasar mu baki ɗaya. Allah kuma ya kauda fitina. Sai kun ji mu a cikin wani sabon shirin namu. Mun gode.